Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Jabbar Sani Muhammad, wanda kuka fi sani da AJFX Dealer Trade, Dealer Trade. Wani ɗan abu ne kaɗan ya sa zan yi wannan bidiyon, duba ga yadda raina ya ɓaci. Yau ina yin wannan bidiyon ina cikin fushi sosai. Sosai raina ya ɓaci yau. Ba wani abu bane ya sa raina ya ɓaci sai ina ta nanata magana guda ɗaya. Ina ta nanata magana guda ɗaya tun jiya. Ai ko ba za ka ji magana ta ba, ko ba za ka ji magana ta ba, ya kamata a ce a matsayinka na mai hankali ka gwada, sai ka gwada, sai ka gwada, ko ba haka ba? Shi yasa akwai wani trader ɗan Maiduguri ne, wallahi muna gaisawa da shi sosai. Idan na bayar da abu ko na ce possible buy ko possible sell, sai ya je ya gwada. Sai dai kawai in ga ya ce min "Thank you, sir" ko wani abu makamancin haka. Amma kai, ana ta magana tun jiya, magana nake ta nanatawa guda ɗaya. Dan Allah dan Annabi kar a sai Bitcoin, sai kar a yi selling ɗin Bitcoin. Sai da na faɗa kar a yi selling ɗin Bitcoin, na hana kar a yi selling ɗin Bitcoin. Na yi bidiyon nan, na sa shi, na faɗa, ka duba, yana nan a cikin YouTube channel. Na yi magana na ce Bitcoin, waɗansu abubuwa duk da suke tabbatar da kasuwa za ta yi selling sun confirming. Na ce confluence sun cika. Na kawo misali, na ce mutane suna amfani da RSI, na ce mutane suna amfani da MACD, na ce mutane suna amfani da wannan, sorry, me sunanta wannan indicator? Ga su nan dai kaca-kaca a ƙasa, wanda ake sa su a ƙasa suke showing overbought da oversold. Ni ko sunansu ma ba riƙewa nake, so da ni ba su da wani amfani a gurina. Sannan na ƙara yin magana, mutane suna amfani da support and resistance a matsayin gurin da zai ba su kuɗi a kasuwa, kuma sun manta cewa da kuɗinsu fa suka zo za su yi wannan kasuwar. Do saboda haka na ga ya kamata a ce na ɗau lokaci ina wannan bayanin. Kun san nawa ya losing? Dala 800 da wani abu. Dala 800 da wani abu. Wai ya je wai yana selling Bitcoin, yana future trading, a abokanansa sun ba shi shawara ya yi selling Bitcoin, definitely Bitcoin zai karye saboda an zo resistance, an zo final resistance, an zo price ɗin $62,000, $61,000, $62,000. Suna gaya mai duk rigimar da za a iya je selling. Ba ma wannan ne abin baƙin cikin, abin takaicin ba. Abin da ya ƙara ƙona min rai guda ɗaya ne. An ji sun ce ma a selling Bitcoin zai karye, mun ji, mun yadda. Da an yadda resistance ne, eh, an ji duka. Mu ma duk mun zama retail trader ɗin. To akan me dan an ce ma kai selling zaka dinga trading ba risk management? Ina risk management yake? So da me aka risk management? Ai wata magana ce guda ɗaya da wani gaye yake faɗa. Do mentor ne ma dai ina ji a wani group. Na je group ɗin a ban san komai ba. Aka sa ni a group ɗin, a wata sister ɗita ta sa ni. Na je a ban san komai ba, ban iya komai ba. Na je kawai sai irin chatting ya chatting a group, hira ta yi daɗi. Sai nake cewa ni sabon trader ne, amma da Allah wani strategy suke amfani da shi? Buɗan bakinsa sai ya ce min in bi shi DM, in bi shi private. Na bi shi private, muka fara magana da shi. Ya ce min na fara live account ne bayan group ɗin na beginners ne. Na ce ni ina live account. Ya ce me yasa nake live account? Na iya trading ne? Na ce a'a. Ko me ya tambaye na nuna mai kawai ni ban san komai ba. To amma ƙarshe me, wallahi sai bani wata shawara mai daɗi guda ɗaya. Gayan an ce ɗan Katsina ne. Ya bani wata shawara mai daɗi guda ɗaya. Wallahi kawai sai ya ce min, "Abokina, dan Allah dan Annabi, in za ka yi forex ka je ka nemi mentor. Forex dole sai da mentor. Idan babu mentor a forex, definitely kaman ka hau mota ne ka tuƙa ba birki." Shawarar da ya bani kenan. Wallahi sai na ji daɗin shawarar tashi. Na ji sanyi a zuciyata. To me ka hau mota ba birki? Kaman wannan trading ɗin da wannan yayi ne. Ka zo nan wajen kana selling a resistance amma baka risk management ba. Ya kamata a ce kana da dala 800, duk abin da zaka risking a nan gurin kai ya wuce dala 100. At least ma.
At least a ce ka risking 15% na account ɗinka. 15%, 15% na account ɗinka, amma ka wuce 10%, ka wuce 20%, ka tafi ka je ga baki ɗaya ka sako account. Wai a ɗan wannan move ɗin da Bitcoin ya, wai a ce wai ka yi blowing wai account mai dala 800. Daga ina ne buying ɗin ne ya fara? Do wannan rejection candle ɗin ne na san ya sa su selling ɗin. Yan daga nan gurin, bari mu gani. Yan daga nan gurin zuwa nan gurin, Bitcoin ya yi pip 155. A pip 155 a ce account ɗinka ya yi blowing, account ɗinka ya yi blowing. Kana ganin yadda muke buɗe trade ɗin nan a Bitcoin, saboda mun san ba hankali ne da shi ba, tunani yake buƙata. Mun gaya mutane kar wanda ya kuskura ya yi selling Bitcoin, Bitcoin possible buy. Har na ba da reason, na ce wa'annan confluence ɗin retail trader za su kalla su selling. Na yi shi akan waya, na bayar da shi, na rubuta, na nanata wa'annan reason ɗin: resistance, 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 resistance. Na jawo shi wallahi, raina ya ɓaci. So da haka shine matsalar rashin karatu, shine abin da ya sa ku ji ko da yaushe ina magana a yi karatu, a yi karatu. Idan ba za a yi karatu ba, wallahi ba za a daina zubar da kuɗi ba. Na rantse da Allah. Mu gashi mun zo mun yi buying a nan, duk mun samu arziki. Duk buying muka yi a nan muka samu arziki. Su kuma sun zo sun yi selling a nan, so da retail trader ne su. Kuɗi ya ƙare, an zo an shiga halin inna lillahi. Ban ji daɗi ba. Dan Allah mu gyara, mu dinga trading da risk management, risk reward ratio. Ka san ya ake calculating pips. A dinga kasuwa da ilimi. Dan Allah dan Annaba, a dinga yin trading da ilimi. Dan Allah a daina yin trading ba ilimi, a daina yin trading ba ilimi. Wannan shine kawai shawarar da zan ba mu. A kiyaye dan Allah, ba daɗi. Dala 800 in Nigerian naira, a wannan masifar da ake ciki ta Najeriya, dala ɗaya fa naira almost wajen naira 500 fa. Naira 500, dala 800, naira 400,000 fa. Ka zo ka ƙona ta a cikin mintuna ko a cikin awa ɗaya. Wace irin rayuwa ce wannan? Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ko ma waye retail trader kake irin wannan trading ɗin, ina baka shawara, in ka ci karo da wannan bidiyon, gaskiya ku daina. Ganganci ne da wasa da dukiya. Ku daina. Ba a zuwa a ce ana son a yi kuɗi dare ɗaya a forex. Ko wa'inda suke ciki professional trader, ba wai dare ɗaya suke neman kuɗi ba. Akwai ranar da ake zuwa a nemi kuɗin dare ɗaya, irin ranar da ake NFP, non-farm, unemployment change, irin wa'annan ranakun, ranar da ake Fox News, FOMC, duk ana zuwa a nemi arziki dare ɗaya. Amma me risk ake yi, risk ake yi. Kuma an wa'inda suke zuwa sun san abin da suke, suna da ilimin kasuwa. Kai kuma ka zo baka san komai ba, ka ce kai kawai dare ɗaya za ka yi kuɗi a forex, ka ƙi ka je makaranta, baka san komai ba ko. Allah ya sauke. Ya haƙuri, ina ta tsaki layi, ban ji daɗi ba ne. Shikenan, Allah ya ba mu sa'a, sai an jima.